Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe kashi na 12. Kanta tsaye ta shiga ciki, har bakin wajen da ake sayar da giyar ta shiga. Bata kula da yadda mutanen wajen ke binta da kallo ba. Mai sayar da giyar ta yi wa sallama bai amsa mata ba ya ce, "Lafiya?" Kasancewa ya ga ba irin mutanen su bace. Kafin ta bashi amsa kusan gaba ɗaya ɗaukacin mutanen wajen sun zagaye ta. Don a zaton su hukuma ce, kowa da irin kallon da yake auna mata. Wasu na zuba mata uwa harara, wasu har da madoki a hannunsu. Bakinta na rawa ɗan tsorace ta ce, "Tambaya nake." "Ki je masallaci mana, ko kin ganin ya miki kama da matambaya?" Wanda na faɗo yayin da ƙirjinta ke dukan uku uku ta ce, "A'a, wanda nake nema ne aka ce min yana nan." "Waye shi?" Wani ya tambaye ta. "Zaman," ta faɗa bakinta na rawa. Kallon juna suka fara idan ba su taɓa jin ko makamancin sunan ba. Da sauri ta ɗauko wayarta ta nuna musu hoton shi. A ɗimauce dukkan suka watse har ture-ture suke wajen barin wajen. Bakinta na rawa ta ce, "Ba ku san shi ba ne?" Saboda sanin shi da suka yi sa su watsewa saboda tsoron shi, wani ya bata amsa. "Dan Allah kai ma ka san shi?" "Sosai ma kuwa, sunan shi Tono." "Tono?" Ta maimaita sunan a fili. "Eh, sunan shi Tono." Saboda tsabar tonon faɗa da neman bala'insa aka sami shi Tono. Dan duk wajen nan babu wanda bai san Tono da neman masifa da fitina ba. Tantirin ɗan tijara ne, babu abin da ya tsana a rayuwar shi kamar zaman lafiya. Da gaske yake kin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dan bala'i ne na gaban kwatance. Duk inda yake neman mutum mai neman faɗa ya kai. Ko an cinye shi a caca dole ake hakura a sakan mishi don gudun tashin hankali. Idan ko ba haka ba za a iya kunnawa wajen nan wuta. Kwatta yawu ba shiri tana ƙiƙifta ido ta ce, "To yanzu ina zan same shi?" "Wataƙila ki same shi a Mami Market." Da kyar ta iya haɗa kalaman godiya ta yi mishi ta bar wajen. "Mami Market za ka kai ni," ta faɗa tana shiga cikin adaidaita sahu. Gefen hijabinta ta saka ta goge gumin da ke tsatsafo mata a goshi. Har suka isa tana sauke ajiyar zuciya da addu'a Allah ya sa ba zaman ba ne ake danganta shi da waɗannan mugayen halaye. Tana daga cikin adaidaita sahun ta ƙarewa wajen kallo. Wajen iskanci ne na fitar shari'a. Yanda matan wajen suke kusan tsirara ne ya tabbatar mata da haka. Ga mata a jikin maza ferere a titin Allah ana zuba abubuwa da ba su dace ba. A hankali ta iya zura kafafuwanta ta taka ƙasa. Bakin ta ɗauke da addu'a ta soma ƙoƙarin shiga wajen. "Malama, lafiya?" Ta ji an faɗa daga bayanta. A ɗan tsorace ta juya saboda yadda ta ji magana gab da ita sosai. Tana juyawa suka yi karo, da sauri ta ja baya tana kallon mutumin. Murmushi mata wanda ya bayyana da jajayen haƙoran shi marasa kyan gani. Ya ce, "Wani kike nema ne?" "Eh," ta bashi amsa tana ɗan ja baya. Baki ya washe na tano gore ya ce, "Waye?" Ba ta yi magana ba ta nuna mishi hoton Zaman, don ta gaji da faɗar sunan shi ana cewa ba a san shi ba. Wata mahaukaciyar dariya mutum ya saka yana faɗin, "Ki ce ke ma 'yar hannu ce taku kawai kika iya." Katse shi da faɗin, "Ina zan same shi dan Allah? Ina zan same shi dan Allah?" Ta faɗa cike da ƙosawa. "Ban san takamaiman inda zaki samu baƙin arne yanzu ba, dan ba a isa a san inda takamaiman wajen zaman shi yake ba. Ke in taƙaice miki labari ko da daren sa kai tsaye ba za ta ce miki ga inda yake ba balle ni." "Dadiro, baƙin arne a nan kuma?" ta faɗa a ƙasar ranta. Murmushi mutumin yayi dan ya ji abin da ta ce. Ana ce mishi baƙin arne ne saboda duk wani cikakken ɗan bariki ya san da zaman shi. Sannan duk wani abu na mugunta da rashin imani shine akan gaba. In dai abu na mugunta da zalunci ne, baƙin arne shine akan gaba. Dadiro kuma yana da su sun fara irga. Cikin sanyi ta ce, "Yanzu baka san inda zan same shi ba?" "Gaskiya da sauƙi, amma ki je Sylvester Club, wataƙila ki same shi." Jiki ba ƙwari ta juya ta fita, ta sanar da mai adaidaita sahun inda zai kai ta. Jiki ba ƙwari ta nufi gate, ta buɗe baki za ta yi magana ta ji an ce, a nan kuma sunan shi Gifted. Da sauri ta juya bayanta, wani matashin saurayi ta gani. Idan bata manta ba ta gan shi tun a wajen farko, inda aka sanar da ita sunan Zamanin Mugu. Fuska ta ɗan cuku ne tana bin shi da ido. Murmushi yana barin inda yake tsaye nufo inda take yana faɗin, "Idan zaki zagaye garin Zamfara kina neman Zaman Mugu uban arna Tono bakin arne Gifted, ba za ki same shi ba. Ni kaɗai ne wanda zan iya sada ki da shi." Da ido kawai take bin shi, cike da duniyanci ce, "Ab, na manta ban faɗa miki dalilin da yasa ake kiran shi da Gifted ba. Ana kiran shi da Gifted ne saboda duk harkar saɓon Allah da aikin laifi ya ƙware akan shi idan har za a yi. Fashi da makami, kidnapping, fyaɗe, sata, kisan kai, saka bom da makamantan waɗannan ayyukan, idan ya ba da shawara aka ba za a ga daidai. Za a yi lafiya a gama lafiya. Ya ƙware sosai wajen ba da shawara akan munanan ayyuka ana cin nasara, shi yasa aka sa mishi Gifted." Dariya ta saka wacce ta bayyana da haƙoranta ta ce, "Zaman ne ɗan fashi, ɗan kidnapping, mai yin fyaɗe, sata da saka bom. Iyakacin abin da na faɗa kenan, sauran ki da kanki zaki gani. Ki wallahi duk inda kike tsammanin shi ya daɗe da wuce na. Shege ne iya shege, ya wuce da sanin mutane shi yasa yake ci da buguzum. Ka san wanda nake tambaya kuwa? Farin sani ma kuwa, na san shi sosai fiye da yadda kika san shi. Ki ko uwar shi bata kai ni sanin shi ba. Na ji kina kiran shi da sunan musulunci, ce miki aka yi musulmi ne?" Da ƙarfi gaban ta yi mummunar faɗuwa kanta ya sahara, ta kafe mutumin da ido. Murmushi a karo na biyu yana faɗin, "Shi yasa na ce miki babu wanda ya isa ya san Michael ciki da waje sai ni. Ni din ma dan a waje ɗaya muka taso, amma duk da haka ban san komai nashi ba. Michael ba musulmi ba ne, ƙaton kafiri ne, ina nufin arne ne." Bakin ta na rawa ta ce, "Matar shi ce." Wata irin dariya ya saki har da buga kafa ya ce, Uwar uba, ya ce mace ta 28 da na sani Michael ya aura, banda waɗanda ban sani ba. Idan kina son sanin inda yake da cikakken labarin shi, idan kina son sanin inda yake da cikakken labarin shi, ki biya ni ki kuma sai min giya. Sai in zauna in tsinke miki bakin jakar tas. Hannunta na rawa ta buɗe jakarta ta ɗebo 5,000 ta bashi. Kallon banza ya watsa mata yana faɗin, rayuwar tawa zan sayan miki a 5,000? Ke kin san Michael kuwa? Idan baki sani ba yana iya kashe ni, dan bai ɗauki ran mutum a bakin komai ba. Yadda kika san ran kiyashi haka ya ɗauki ran mutum. Wallahi ba ni da kuɗi su kenan sai wanda zan biya mai adadi da sahu. Amma na yi maka alƙawarin duk ranar da Allah ya sake haɗa mu zan baka wasu. Fuske kuɗin ya daga hannunta yana faɗin, matsiyaciya ba ni su sun ishi ni sheki a yau. Ya faɗa yana tafiya. Ina kuma za ka? Ki biyo ni mana. Da sauri ta bayan shi har tana tuntuɓe. Ya zauna a teburin giya aka kawo mishi. Ya ɗaga kwalba ya tattalewa cikin shi ita tas. Ya ja gyatsa haɗi da shafa ƙaton cikin shi ya ce, ki zauna mana ko baki gaji da tsayuwar ba ne. Ba tare da ta yi magana ba ta ɗosana ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke wajen, tana kifta idanu cikin alamun tsoro da fargaba. Tare muka taso da Michael a garin Abeokuta. Ga gidanmu ga gidansu. Dukkanmu mun kasance ba musulmai ba, missionaries ne. 'Yan addinin Kiristanci, cocin mu ɗaya, duk inda ya je da sunan da yake amfani da shi a wajen. Haka idan kika faɗi sunan wani wajen a wani wajen, ba a san shi da sunan ba. Kamar a nan kice Mugu ko Tono, babu wanda ya san shi da su sai dai Gifted. Haka a Mami Club idan zaki shekara kina cewa Gifted, babu wanda ya san shi. Cikakken ɗan bariki ne, duk wani saɓon Allah da kika sani a doron ƙasa Michael yana aikata su. Duk laifin da Allah ya tsine wa masu yi ya la'anci masu aikata shi, Michael yana aikata su. Kamar yadda kika ji na ce komai, ina nufin komai, kar ki cire komai. Ban yi mamaki ba dan kin ce mijinki ne, dan halinsa ne auren mata yana shigo da su bariki. Musamman idan ya san ba zai samu abin da yake so a titi ba. Ya ƙara shi magana yana jan gyatsa ya dora da cewa, watan ku nawa da aure? Da hannu ta yi mishi alama da 5. Ido ya zauro yana faɗin, ba dai wata 5 ke nufi ba. Da kyar ta iya ɗaga mishi kanta dan ba za ta iya furta ko da kalma ɗaya ba. Durun uwa, akan ki na fara ganin haka, duk bala'i baya wuce sati ɗaya da mace. Iyakar daɗewar shi da mace kenan kwana 7 an wuce wajen ya rufe babinta. Kuma ni a iya sani na Michael bai taɓa sha'awar mace ba. Muryar ta na rawa ta ce, bai taɓa sha'awar mace ba yake auren su? Ta baya yake saduwa da mata. Duk masifan mace Michael ba zai kwanta da ita ta gabanta ba, sai dai ta bayanta. Ido ta kafe shi da shi wanda ya sa shi cewa, ko ke bai yi miki haka ba? Kanta ta ƙara ɗaga mishi, wanda ya sa shi buga teburin da yin jifa da kwalbar giyar da ya sha yana ihu irin na mashaya. Ya ce ƙarya ne, ƙarya yake yi wallahi. Kanta ɗaga mishi tana tabbatar mishi da maganarta. Gaskiya ke ta daban ce, ta musamman ce ke. In banda ina tsoron mutuwa da sai na tsallaka ki ko ta ƙarfi ne. Bakin tana sarƙewa kamar an shaƙe ta tace, ya za a yi na tabbatar da maganarka? Bai mata magana bai miƙe yana faɗin, mu je Filɓa Bila ki gane wa idanunki. Ba musu ta miƙe suka fita. A daidai da sauran suka shiga suka bar wajen. Kallo ɗaya ta wajen ta fahimci yadda ake zuba tantagaryar bariki da zallar iskanci a wajen. A nan kuma kila ake kiran shi, ya faɗa mata ƙasa-ƙasa. Mu je, ta iya furtawa kawai. Gabanta yana muguwar faɗuwa. Yayin da ƙirjinta ke bugawa zuciyarta na tsalle kamar za ta fasa ƙirjinta ta fito. Hakanan take jin mugun tsoro ya ziyarci duk lahirin jikinta. Wai ni zan shigar da ke cike gama tare? So yake kashe ni? Ina son raina, ki shiga za ki gan shi, ina nan ina jiran ki. Kafarta take rawa ta ja a sanye ta shiga. Tana kutsa mutane har ta isa gaban step ɗin wajen. Inda gaba ɗaya hankalin mutane ya karkata ana ta tafi da ihu. Numfashin ne kusa barin gangar jikinta ganin Zamani a tuɓe zandar haihuwar uwar shi da uban shi. Mata sun zagaye shi su ma a tuɓe babu komai a jikinsu. Sun ɗaga kwalbar giya suna tattala mishi tun daga tsakiyar kanshi, suna yi mishi wanka da giyar. Yayin da wasu ke wasa da al'aurar shi wasu na tattaɓa shi suna shafa mishi ƙirji. Jiri ne ya ɗebe ta ta yi baya ta faɗa kan teburin giyar wasu. Ƙarar faɗuwar ta ne ya janyo hankalin ɗaukacin mutanen da ke wajen. Bata damu da mummunar faɗuwar da ta yi ba, ta yi saurin miƙewa yayin da jiri ya ci gaba da ɗibar ta. Juyowa Zamani yana faɗin, wanda ɗan shegen ne ya katse mana jin daɗin. Sarƙe mishi maganar taya maƙogwaro sakamakon idon shi da ya sarƙe cikin na Basma. Duk da kasancewa baya cikin hayyacinsa ya gane ta. Idon shi mutsike na rarraba idon shi don gani yake kamar gizo ta yi mishi. Tashin hankali ne ya sa amai taso mata, aiko tana yunkurawa aman ya ƙwace mata. Ta durƙusa ta yi ta kelaya aman. Yana tsaye yana kallon ta bai ƙoƙarin taimaka mata ba har ta gama aman. Ba ta yi mishi magana ba ta juya ta fice daga wajen. Tana haɗa hanya kamar wacce ta sha taiman ƙasa, ta ƙarasa inda daidai da sahun take. Ba ta yi magana ba ta shiga, ta yi mishi nuni da su tafi. Wanda ya rako ta ya biyo bayan sai yana ihun ta tsaya, ta hana mai adaidaita sahun tsayawa. Tun kan yayi fakin ta ciro rago kuɗin jakarta ta miƙa mai adaidaita sahun ta shige gida. A harabar gidan ta zube haɗi da haɗa kai da gwiwa, ta rasa abin yi, ta rasa ta inda za ta fara, komai ya ƙwace mata. Tunaninta ya tsaya cak, ƙwaƙwalwarta ta daina aiki. Addu'a ma da take son yi ta kasa, ta rasa ta inda za ta fara karanto addu'o'in. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya ɗauki mugun sanyi. Bakinta ya ɗauki rawa, haƙoranta na haɗuwa kaf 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 kaf. Tsigar jikinta ta miƙe, duk wata ƙofar gashin da ke jikinta ta buɗe. Ƙirjinta ya mata mugun nauyi yana bugawa fat fat ta yadda ko numfashi da kyar take ja. Wani kwar kwar numfashinta yake fita. Zuciyarta ta yamutse ta dunƙule waje ɗaya. Ta ƙara ƙuntata rayuwarta. Bakinta ta buɗe iskar duniya ta shiga tana isa huhunta saboda tana hancinta ya toshe.
Sai a lokacin abubuwa da dama suka dawo mata, tunda ta haɗu da shi bai taɓa mata sallama ba, sai dai ya ce sanninki ko sannunku. Haka ba ta taɓa ganin shi yayi sallah ko wankan tsarki ba, balle kuma karatun Alƙur'ani. Haka ba ta taɓa jin ya faɗi wata kalma da ta yi alaƙa da musulunci ko musulmi ba. Ta tuno lokacin da ya ce mata al'adar ku bai kyautu ba. Ta tuno lokacin da daga sarƙa cross a wuyan shi. Ta tuno yadda yake ƙoƙarin neman ta ta baya. Ai a lokacin komai yake dawo mata daki daki. Abubuwa da dama suka shiga mata yawo a kanta. Ta fara ganin komai a zahirin shi. Ta tuno maganganun ya mu'allim da umman da yayyanta. Ta tuno da abin da Safiya ta faɗa mata. Kanta da ke barazanar tarwatsewa ta dafe tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Dan giya, dan fashi, dan kidnapping, kuma kafiri wanda ba musulmi ba na aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke shirin faruwa da ni? Wace irin rayuwa ta duniya na jefa kaina? Na yi wa kaina duk abin da ya same ni, ni na jawo wa kaina. Dama duk wanda ya ƙi bin magana iyayen shi zai ga bala'i da masifu kala-kala. Na jefa rayuwata a cikin babbar masifa, na yi wa kaina da kaina mugunta, na yi sakire shi kama ganye. A hankali maganganun yaya Usman suka shiga dawo mata, ranar da ya shiga ɗakin ta ya bata shawara ta mayar da shi ɗan iska. An faɗa min na ƙi ji, an nuna min na ƙi gani, an gwada min na ƙi yadda. Na auri ɗan fashi kafiri ni Basma. Ban taɓa jin wace irin wannan baƙar ƙaddarar ta afkawa ba sai ni. Duk inda Basma ta so ta yi kuka don ta samu sassauci da sauƙin ƙuna da tafasar da zuciyar take yi mata, ya gagara. Sai a ranar ta yadda da ake cewa kuka sauƙi, idan masifa ta kai masifa ba a kuka. Yau da ya kam ta yadda zuciyar ta ƙi ƙashe idan ta ya bushe. In ban da suya da azazzala babu abin da ƙirjin take yi mata. A hankali ta zame a nan ƙasa saman siminti ta kwanta. Duk irin mugun zafin da simintin ya ɗauka bai dame ta ba, dan ba mata jin shiga uwar rana ana kwalawa. Sai da aka kira sallar isha'i kana ta miƙe da kyar ta ja ƙafa da ta shiga gidan. Ta yi alwala ta gabatar da sallar magariba da isha. Yau ko azkar ɗin ma bata yi ba dan ba ta cikin nutsuwar da za ta yi azkar. Sai ƙarfe 1 na dare Zaman ya dawo. Ya shigo gidan daga shi sai gajeren wando yana fito. Kallo ɗaya za ka yi mishi kasan a bige yake, saman kujera ya zube na 'yan waƙe-waƙen shi na club. Bai daɗe bai fara jan munshari kamar rago. Kallon shi tana jin abin da ya tokare kirjinta da maƙogwaro yana ƙara girma. Daga ɓangare ɗaya, tuni soyayya ta shiga tsakanin Usman da Safiya. Haka ma Umar da Abubakar tuni sun samu matan aure. Babu ɓata lokaci aka tsaye da magana tsakanin gemu da gemu, aka saka rana aure. Ganin haka ya sa ya mu'allim kiran Nashwan da Ammar. Ido ya ɗan zuba musu a natse kafin ya gyara murya ya ce, "Na gaji da zuba muku ido ina kallon ku haka sakaka. Kuna da ganin ga Usman, Umar da Abubakar nan sun fito da matan aure, amma ku kun tsaya wasa. Don haka nace bari na kira ku na ji ta bakin ku. Idan da hali sai a haɗa bikin a yi tare lokaci ɗaya a huta." A razana Ammar ya saurin ɗago kanshi yana faɗin, "Aure fa kace, Abba?" "Eh, aure na ce," ya faɗa yana nazarin su. Ido Ammar ya rintse yana jin tamkar ya mu'allim ya watsa mishi soyayyen mai a ciwon da yake zuciyar shi. "Na sani Ammar, na san da ciwo, amma ka sani kowane mutum akwai ta inda Allah yake jarabar shi. Wani mata, wani iyaye, wani dangi, wani soyayya, wani aiki ko sana'a, wani rashin kwanciyar hankali, wani ma da ciwo Allah yake jarabtar shi. Ka sani wani baya taɓa auren matar wani, haka wani bai haihuwar ɗan wani. Ka daure ka ci jarabawar da Allah ya maka, wataƙila hakan ya zame maka alkhairi, ko ma haka shine mafi alkhairin. Ina faɗa maka ne a matsayin uba kuma aboki, dan Allah ka fiddo mata ne maka aure." Ajiyar zuciya ya sauke a fili kafin ya ce, "Ba komai Abba, insha Allah zan fito da ita. Amma a fara yin nasiya, in yi so daga baya sai a yi nawa." Ido ya mu'allim ya tsaya masa na ɗan tsayin lokaci kana ya ce, "Shikenan." Kallon shi mai ga Nashwan yana faɗin, "To kai fa?" Ƙasa da kanshi yana shafa kanshi cike da jin kunya. Ya mu'allim ya murmushi haɗi da cewa, "Ko kai ma uzurin za a yi maka kwaye tare?" Da sauri ya ce, "Eh Abba, a bari mu yi lokaci ɗaya. Ina ga da alama dai sai na nemo ku matan aure tunda na haka matsoran matan kuke ji." Yi magana cikin zolaya dukkan suka yi dariya. A ɓangaren Hajiya Tanya kam tun da ji barista Kamal ya zo wajen Ammar, hankalinta in yi dubu ya tashi, ta kasa zaune ko tsaye, don ta tabbata kuɗin nan na gab da barin ma'ajiyarsu. Ta lama cikin duniyar tunanin neman mafita. Ta daɗe tana tunani kafin ta samu shawara. Murmushi ta da ke nuni da farin ciki. Nayan ya ce, "Ya dai mun ga kina murmushi kamar an samu nasara?" Zama ta yi akan sofa tana turo ɗan kwalinta gaban goshi ta ce, "Kamar an samu nasarar ne, dan na fara jiyo ƙanshin sa'a." Glass cup ɗin hannun shi ya ajiye yana kallon ta ya ce, "Wace shawara kika samu mana? Ina budurwar nan taka?" Cikin rashin fahimta inda zancen ya dosa ya ce, "Wacce?" "Budurwar ka Shakira nake nufi. Tana nan lafiya, kuɗi take jira a samu mu yi aure." Sigara ta saka a bakinta ta kyasta lita kana ta ce, "Yauwa, aranta zaka bani." Idan na kan Hajiya Tanya ya ce, "Kamar yana baki aranta? Ba ka ce kuɗi kake jira ku yi aure ba?" Kai ya ɗaga mata yana binta da kallon son jin ƙarin bayani. Sigarinta ta zuƙa ta busa hayaƙin sa makana ta ce, "Ina nufin ka bani aranta na aurawa Ammar." A zabure miƙe tsaye yana faɗin, "Me? Kin san me yake cewa kuwa? Macen da nake so da burin auren zan bayi ki aurawa wani na? Ko me yake nufi?" Murmushi ta saki tana faɗin, "Sakarin yaro kawai. Sai da ni bincike sosai akan Shakira kafin na yi maka maganar ta. Na san wace ce ita, na san halinta. Da gani har kai babu wanda ya kama kafa Shakira a makirci, duk da kisisi na kissa bakin hali, mugun abu da shari. Na san ta sosai, na san ta farin sani. Ita ce kaɗai za ta taimaka mana mu karɓi dukiyar Ammar cikin sauƙi. Da taimakon ta za mu cimma burinmu na shekara da shekaru."
Tabɗijan, wallahi ba za ta saɓu ba. Ina son ta fa. Ina yi mata mugun so, dan ita nake duk wannan abin. Akan tsohuwar karuwa kake wannan haƙila? Macen da ta gama rabawa a titi, kishin uban me kake yi? Me ya rage mata? Me ya saura? Ita da hadda duro take, ko baka sani ba ne? Zai yi magana ta ɗaga mishi hannu a hasale ta ce, ka daina katse ni idan ina magana. Ina da tarihin Shakira tun daga farko har ƙarshe kaf a kaina. Na san uban da ta kashe shine asalin guduwarta daga garin su ta shiga bariki. Kuma wallahi a san kuɗin Shakira ba za ta taɓa auren ka ba idan baka da kuɗi. Kai idan ta samu wanda ya fi ka tuni za ta watsar da kai. Yar rawar gala da kulub ce ba. A gaban 'yan giya da 'yan caca take tsirara tana rawa. Shine kake wani fafutuka a kanta? In taƙaice maka zance, ko kai idan ta kuɗi tana iya kashe ka wallahi, don haka iya takunka a kanta. Dan ba a bawa bariki amana balle 'yan bariki. Yana huce ce, wallahi mun ƙarya ne, babu yanda za a yi Shakira ta ci amana ta. Babu yanda za a yi ta yi daduro. Idan na tabbatar maka da hakan, ka yadda zaka bani aranta in yi amfani da ita don cika burin mu? Eh, na yadda, ya faɗa a cike da yaƙini. Bata kuma yi mishi magana ba, ta kishin gida tana ci gaba da busa sigarinta. Zaman bai farka ba sai 12 na rana. Basma na zaune ta kifa kanta, yadda ta ga rana haka ta ga dare. Bacci gwanin sata yau bai sace ta ba. Cikin ranta tana addu'a Allah ya sa mafarki take yi. Jinya motsa ya sa ta dago kanta. Karaf suka haɗa ido. Mai da murmushi ya saka mata cike da duniyanci. Babu tsoro ko fargaba kuma ya ɗage mata gida ɗaya yana faɗin, ya dai Mrs. Zaman? A hasale cikin kulwa da ganin sare na mata wayan da yake sanyi ta ce, Mrs. Zaman ko Mrs. Michael, Mrs. Mugu, Mrs. Ubandaba ko Mrs. Tunu ko Mrs. Bakin Arne zan ce. Kai sunayen naka ma sun yawa, na rasa da wanne zan kira ka. Ko dai ina ganin na kira ka da Kila ko Gifted ya fi ko? So sai ya tsorata ya kuma yi mamakin jin jerin sunayen shi a bakinta. Kokarin danne mamakin shi ya saki murmushi haɗi da cewa, na kika samu waɗannan kuma? A tsawace ta ce, dalla malar rufi mun baki, munafikin banza, munafikin wofi. Duk da gani yadda cikin ƙanƙanin lokaci ne shi da kalar irin shi suka canza, bai bata tsoro ya sa ta yi shiru ba. Cikin masifa ta ce, dama kai ba musulmi ba ne? Dama kai ba musulmi ba ne, kai da ni ka aure ni? Dama dan fashi ne kai? Dan kidnapping mai yaran mutane fyaɗe ta baya? Kana neman mata ta baya zaman, amma ka zo min da kyakkyawar fuska ka sa na bijirewa iyayena, na guji kowa na aure ka. Ashe dama makaryaci ne kai, hatta gidan da muke ciki ka ce min naka ne, ba naka ba ne zaman. Sai a lokacin da ji kuka, ta buɗe baki tana yin kukan da iya ƙarfinta tana faɗin, ka cuce ni, ka raba ni da kowa, ka sa na bijire umarnin iyayena, Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan yafe maka ba. Idan shi da suka yi ja kamar gauta ya rintse da ƙarfi yana haɗiye abin da ke taso masa. Ya juya zai shiga bathroom, ta yi saurin shan gaban shi, haɗi da cikwikwiye shi tana faɗin, ina za ka baka ce min komai ba, baka yi min bayani ba. Mugu azzalimi mai baƙar zuciya. Bata karasa ba ta ji saukar gigitattun maruka akan fuskarta. Zafin marukan ne suka gigita ta. Ta fice daga hayyacinta tana da fara kunjinta da saka kuka. A zuciya cikin harguwa ya ce, bayan kin san duk waɗannan abubuwan kika tsaya a gabana kina faɗa min maganganu san ranki. Babu kuskure mafi girma da muni da kika tafka a rayuwarki kamar sanin waye ni. Kin yi ganganci da kika yi bincike kika gano ainihin kalata da asalin fuskata da na ɓoye miki. Kika cire rigar da na saka na lulluɓe miki waye ni. Kin yi kuskure yarinya. Za ta yi magana ya ƙara ɗauke ta da mari yana faɗin, ko an faɗa miki ni irin iyayenki da yayyenki da kika saba yi rashin kunya da taurin kai kina kwana lafiya ne? Idan baki sani baki sani, ni ba lusari ba ne irin su. Cike da tsiwa ta ce, iyayena ba lusarai ba ne sai dai. Hannu bibbi ya saka ya rufe ta da duka da iya ƙarfin shi. Kamar yadda zai dage da kikatan namiji haka ya zage ya haɗa wa Basma duka. Tun Basma na ihun kuka har ta daina dan ba mai taimakon ta. Sai da ga ko hannunta ba ta iya ɗagawa kafin ya ƙyale ta, ya bata nan kwance cikin jini. Kanta ya fashe, bakinta yana zubar da jini, fuskarta ta kumbura tsintim. A nan inda ya mutu dukan mutuwa ya sanya kafa ya tsallake ta ya fice shi. Basma bata iya miƙewa ba sai washe gari da asuba da sanyin asuba ya kaɗa ta. Da kyar ta rarrafa ta shiga bathroom ta yi alwala ta rama sallolin da ake binta. Tare da a saman sallaya tana addu'o'i kafin ta rarrafa da rarrafe ta dafa sofa ta miƙe tana dafa bango. Tana bin bango ta nufi bedroom. Da ƙarfi ya banko ƙofar ya shiga yana jan fito, bai ko kalli inda take bai nufi bathroom. Ya tura ƙofar zai shiga ya ji bugun ƙofa kamar za a karya ƙofar. Tsaki ya ji haɗi da juyawa ya fita. Wani ɗan shegiyan ne, ya faɗa yana buɗe ƙofar. Ni ne na mai gidan, ya faɗa yana turo hula gaban goshi. Murmushin Zaman ya yi miƙa mishi hannu ya ce, sannu ko? Kin karɓa hannun Zaman mai gidan yayi sai fuska da ya ɓata yana faɗin, ina kuɗi na? Shigo ciki ka karɓa, dama yanzu nake shirin da wanka na fita na kai maka. Fuskar shi ya sassauta yana cewa, au, to to. Zaman na gaba mai gidan na biye da shi har falo. Zauna ina zuwa, bari na ɗauko maka. Mai gidan bai zauna ba ya ce, a'a ɗauko ka bani ina daga tsaye, sauri nake masallaci zani. Kicin Zaman ya shiga ya fito da sharɓeɓɓiyar wuƙa a hannunsa. Bai yi mai gidan magana ba, ya daga wuƙa ya lima mishi a ciki daidai lokacin da Basma ke fitowa daga bedroom. Razananniyar ƙara Basma ta saki yaɗi da salalewa a ƙasa a sume. Bai bi ta kanta bai ƙara ciro wuƙar daga cikin mai gidan ya ƙara lima mishi. Salati ya da ƙarfi kafin ya salale ƙasa rai yayi halinsa. Kai ka ba da babbar gudunmawa wajen taimakawa Basma ta gano waye ni. Dan da baka azazzale ta ba da bata fita nema na ba. Sai da ya tabbatar ya mutu ya bai inda yake, ya isa gaban Basma ya kifa mata mari da iya ƙarfin shi. Zafin marin ne ya sa Basma farfaɗuwa daga suman da ta yi a razani. Karab idan ta ya sauka akan na Zaman da ke durƙushe a gaban ta riƙe da zabgegiyar wuƙa, jikinta duk jini. A tsawace ya ce, za ki miƙe ko sai na caka miki wuƙar ke ma? Tsoro ne ya sa Basma kuma komawa suman ta sulale daga zaunan.
Tsaki ya ji haɗi da miƙewa ya shige bathroom ya watsa ruwa. A gaggauce shirya don yau suna da casu a Karma Club da Shakira da daren shi. Bai ɓata lokaci bai fita ya bata a nan inda take suma. Alhamdulillah, to 'yan tsakar gida. Ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo mu kashi na 13. Ku ci gaba da kasancewa tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gan dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya yau.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zoo Road, kusa da Outpost Police Station, cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marche de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau, cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.